Wato wannan shine da arziki a garin ku gwara a garin wasu. Kamar yadda mu nan Najeriya ake ta fama da matsalar tsaro, ake ta kashe mutane a gurare daban-daban, musamman inda za ka ji Zamfara, Katsina, Sokoto, ina ne, gurare daban-daban. Wasu guraren dama ma'adanai ake gani masu kyau, wato inda za a ringa haƙo su tagulla, wato gold, wane ne duka da sauransu. To a wannan lokacin ma fa an sake gano wato wasu ma'adanai wanda ake buƙatar su a wannan lokacin, wanda ake wato haɗa abubuwa na fasaha na zamani. Ba ko ina ne aka gano wannan ba, wato shine wato Kaduna. Shi wannan waje da aka gano, an gano guraren ne inda aka gano akwai gold, akwai irin su tagulla, lithium, nickel, waye da sauransu dai, duk gasu nan dai ma'adanai wanda aka gano su. Amma mutanen gurin yanzu sun fara shiga ɗar cewar an gano irin waɗannan ma'adanan a kusa da su, sabida haka suna cikin garari kenan. Idan aka ce za a ɗibi wannan ma'adanan, to dama abin da ya rage za a kunna musu wahala a gurin, inda za a zo a zuga su su ta ɓarar da kansu, ko kuma a yi wato ƙirƙiro wasu mutane na musamman wanda za su zo su ringa tashin hankalinsu. Dalilin da ya sa na ce kenan da arziki a garin ku wani lokacin ma gwanda a garin wasu. Su dai yanzu kaga kamar wayannan dai da hankalinsu ya tashi cewar an ga wato gwalagwalai a wajensu da sauransu. Da a ce normal ake yin harkar shine yaransu da su sai su shiga a yi ta haƙowa ana cin albarkacin abubuwan, gwamnati na samun nata, su suna samun nasu. To amma yanzu ɗarɗin da suke yi shine an gano gwalagwalai wato da su lithium da waye duk a guraren, wanda kuma yanzu hakan suna cikin ɗarɗar. Me zai je ya zo kenan? Kai, Najeriya ƙasar mu ta gado, shin me kuke tunanin suke yin ɗar?